الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya, muna yin salati ga annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabi wa sallam, ‘yan uwansa da sahabbansa da waɗanda suka bi shi da kyautatawa har ya zuwa ranar tashin alkiyama. Allah sa muna cikinsu. Muna roƙon Allah ya ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da sauran jama'an musulmi. Babban malaminmu ya gabata, Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, tagammadahu Allah bi rahmatih. Malaminsa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ka ji kansa, Allah sa ya huta. Muna kuma yin roƙo ga Allah Maɗaukakin Sarki, kakanninmu na wannan aiki, Sheikh Usman bin Fodio, Mal Abdullahi Gwandu, Sarkin Musulmi Bello, Nana Asma'u da Nana Uwar Daji, Allah ya ji kansu, Allah sa sun huta. Allah mun roƙe ka, muna roƙonka, shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Jingir, da mataimakinsa na ɗaya da na biyu, Sheikh Sa'id Hassan, Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun da Sheikh Sa'id Hassan Jingir, jagororinmu da shugaban 'yan agaji, Darakta Janar da mataimakansa, Allah ka taimake su, ka tsare su, ka ba su kariya. Muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka, mai girma gwamnan jihar nan ta Gombe, Alhaji Inuwa Yahaya, Allah ka taimake shi. Executive Council nashi, Allah ka taimake su. Allah ka ba shi nasara, Allah ka ba shi nasara, Allah ka ba shi nasara. Iyalin Hajiya Asma'u, ƙoƙarin da take yi, Allah mata albarka. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, wato Right Honorable Lord Gireo, wanda yake shine speaker na wannan jiha, Allah ka ba shi kariya da tsaro da mataimakansa. Chief Judge da Grand Kadi na wannan jiha, Allah ka taimake su, Allah ka ba su kariya. Wannan tashin tashina, Allah ka warware ta cikin sauƙi. Allah mun roƙe ka, muna addu'a mai martaba Sarkin Gombe, Alhaji Shehu Abubakar, Allah ka ƙara masa albarka, Allah ka ƙara masa nasara da taimako. Ubangiji, mun roƙe ka don ikonka, manya-manyan sarakunan da ke tare a wannan majalisa tasu, Allah taimake su ya tsare su, hakimansu, dagatansu, lawanansu, jaurakansu, Allah taimake su. Muna kuma yin addu'a ga dukkan jami'ai na tsaro, tunda kwamishinan 'yan sanda, darakta na SS, CIB, Custom, Immigration, Civil Defense, da har ma da manya-manyan sojoji da suke wannan jiha, wanda suke son ganin zaman lafiya ya wanzu, Allah ka taimake su. Ubangiji, ka ƙara mana tsaro, ka ƙara mana kariya. Allah mun roƙe ka, manyan attajiranmu da suke ƙoƙari na taimakon addini, suna ba da haƙoƙin Allah, Allah mun roƙe ka don ikonka, don yardarka, ka ƙara musu albarka da ƙoƙari da suke yi. Matan ma gidan aure, Allah ka taimake su, ka musu albarka. Allah mun roƙe ka, mutane da suke sana'o'i daban-daban, wasu makanikai, wasu masu gadi, wasu masu dako, wasu masu acaɓa, wasu masu kiri, su je kasuwar ƙauye daga nan zuwa nan, Allah ka tsare su, ka ba su kariya. Allah mun roƙe ka, Masu sai da tsamiya da ƙoƙarin da suke, Allah saka musu da alheri. Masu citta da karamfari, Allah ya taimake su. Allah, mun roƙe ka, duk mutanen da suke ƙoƙari wajen haɗa kayan miya tun daga alayyaho, lansir, tumatiri, attarugu, Allah saka musu da alheri, Allah sa su ringa araha. Allah, mun roƙe ka, masu faskarenmu, Allah saka musu da alheri. Telolinmu, ƙoƙarin da suke, Allah raba su da ƙarya, Allah raba su da karya alƙawari, Allah taimake mu a kansu, Allah ba mu nasara. Allah, muna roƙonka, bayin Allah da suke taruwa a wannan guri don neman yardarka, ya Allah, ina roƙonka, ina ladabi, muna ladabi gaba ɗaya mu, duk wanda yake da wata damuwa, Allah ka kawar masa. Allah, duk wanda yake da buƙata ta alheri, Allah ka biya masa. Kai wanda ma baya nan yana murna da wannan aiki da muke, ko a ina yake, Allah mun roƙe ka, in yana da wata damuwa, Allah ka kawar masa. Allah, in yana da wata buƙata, Allah ka biya masa. Muna sanar da ku rasuwar ɗaya daga cikin manyan manyan malamanmu, shugaban majalisar malamai ta jihar Oyo, Sheikh Alfa Abdul Fatai Hamza. Yau ya rasu ƙarfe 8:30 na safe. An yi a jana'izarsa a Kano, a asibitin orthopedics ya rasu. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Wannan bawan Allah mutum ne mai da'a, mutum mai biyayya, mutum mai haƙuri, mutum mai juriya, mutum mai tauhidi. Wannan shine abin da muka sani game da shi. Allah ka karɓi baƙoncinsa. Kuma muna yin addu'a ga wani alhaji, sarautarsa ce a kuma ban sani ba ko gafaka ne ko menene dai, amma babba ne a Kumo. Ya ba wa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna gida su kutun a ringa saukan malami mai tafsiri, kuma ya sai kaya yau na miliyan 1 aka sa a gidan fi sabilillah. Allah kai masa albarka, Allah kai masa albarka. Yana dai da sarauta a Kumo, sarauta ne ko gafaka ne ko abun nan ne, babba ne dai, dan mai fada. Yawa, an samu abun ya zauna, dan mai fada. To sunan shi dan mai fadan, doctor ne a karatu. To wannan aiki da yi, Allah karɓa masa, Allah sa sauran wurare ma a samu a iya irin wannan babban aiki mai muhimmanci, yanda duk za a je ya zama muna da wurinmu namu. Allah ka taimake mu, Allah ka yi masa albarka, Allah ka saka masa alheri. Irin aikin su Bala Tinka Points wanda suka yi irin wannan aiki, Allah ka ƙara musu albarka da tsaro da kariya. Allah ka taimake mu. Da yau darasinmu insha Allahu, ikhwati fillah, namshi fi silsila 39 تتحدث عن رفع الجبل فوق يهود، إذلالهم إلى يوم القيامة وتفريقهم في الأمور. ثم تؤخذ هذه الآيات 167 إلى 171. ثم الميثاق العام المأخوذ على بني آدم يأخذنا من 172 إلى 174 إن شاء الله. ثم إذا أتيح لنا الفرصة نستمر على أجنحة السرعة قصة بلعام بن باعور إن أتيح لنا الفرصة، وأمثاله من الضالين المكذبين.
يأخذنا من 176 إلى 177 إن شاء الله. ونسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا ويسددنا إنه قريب مجيد. الحمد لله. بسم الله مالا.
وإذ تأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wadhkur, kuma ka ambata, wato al-yahud, Yahudawa, wa man yaqtadi bihim, da wanda yake bi ta tasu, idh lokacin da ta'azzana, aka ba da sanarwa, rabbuka, Ubangijinka, cewa la yab'athanna alaihim, Allah zai tayar gare su, su Yahuda, ila yawmil qiyamati, zuwa ranar tashin alkiyama, man yasumuhum, wanda zai ɗanɗana musu su al'azab, wato azaba wacce take magaigaiciya. Allah ka tsare mu. Bizilli, da ƙasƙanci, wa akhdhil jizya, kuma da karɓan jizya. Fa ba'atha alaihim Bukhtu Nasr, sai aka tayar da su musu wani kangararren bawa addakari da ake ce masa Buktu Nasar. Fa qatalahum, ya dinga rabke su, yana kashewa, yana makewa, yana hambarewa. Wasa bahum, ya yi musu kamu irin na bayi. Wa daraba alaihim jizya, kuma bai tausaya ba, da haka ma ya buga musu haraji. Fa kanu yu'adduna, ha, sun kasance suna ba da wannan wato shi wato jizyar ko harajin ilal majusi, ga majusawa. Mai addini ne kuma yake ba majusi wai abu saboda ya lalace. Ila an ba'atha nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haka aka ta yi tsawon lokaci har lokacin da Allah ya aiko Muhammadu Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Wa daraba alaihim, wannan yasa annabi ya buga musu jizya. Su masallata alaihim Hitler. Ƙarshe wani kangararren bawa da ake ce masa Hitler shi ma zo dinga rafkarsu, ya dinga dakarsu, ya dinga mangararsu, ya ringa musu ribiti, kowa sai da ya ji a jikinsa. Har ma sai an ga mutum sai a ce an masa waɗan Nazi ne, waɗan Nazi, irin su Kurt Waldheim. In mutum ya san lokacin da Kurt Waldheim yake sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya, to a lokacin Kurt Waldheim ya zo zai firaministan ƙasarsa da ƙyar, wai shi ɗan Nazi ne, wai shi ma shiga yaƙin Hitler da ƙyar ya sha, da ƙyar. Allah tabaraka wa ta'ala jefa musu. Wanda yake da ilimi ya fito gidan daraja, to abu ne mummuna a gare shi ya yi wasa da waɗannan abubuwa guda biyu: fitowa gidan manyan mutane, fitowa gidan daraja, sannan kuma kana da ilimi ka yi watsi da shi. To in Allah ya yi holi da mutum, ka daina jin ɗuriyarsa. To abin da aka yi wa Bani Isra'ila kenan, suna gadara da ilimi, suna gadara da su 'ya'yan manya ne, suna gadara da nasaba, amma da suka ƙi bin Allah aka yi holi da su, aka fatattaka su, aka radaddaga su. Saboda haka wanda da yake so ya zauna lafiya ya ba Allah kurum. Wallahi in ka ba Allah sai ka ji daɗi, in ka ba Allah sai ka samu sauƙi. Don haka a nan Hitler ya musu almani, mutumin Jamus, ana ce Jamus ɓata ƙasa. Faƙatalahum, ya kashe abin banza, wala ya zaluna, ba za su gushe ba, kazalika, akan wannan tafarki, ila yawmil qiyamati, har ranar tashin alƙiyama. Inna rabbaka lasari'ul iqab. Ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ya ko kai mai sauraron karatu, Ubangijinka mai gaugawan ukuba ne liman asahu, ga wanda ya bijire, wa innahu lagafurun, kuma duk da haka wanda ya dawo ya ba Allah, Allah mai gafara ne, majikan mu ne a lahira. Mai wato a keɓe Li ahli da'atihi, ga ma'abuta da'a, rahim, wato majiƙai, bihim. Ci gaba.
وقطعناهم في الأرض أمما منهم الصالحون ومنهم دون ذلك وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون.
Wa qata'nahum, sannan muka kakkatse su, muka dandatse su, muka rarraba su. Ai bani Isra'ila, farraqnahum, muka rarraba su, fil ardi, a ban ƙasa, umaman, jama'a jama'a, minhum salihun, da ciki akwai nagartattun ba irin su Abdullahi bin Salam. Wa minhum, daga cikinsu, nasun, wasu mutane ne, duna zalika, koma bayan haka, ma'ana alkufaru, kafirai, wal fasiquna, da fasikai. Wa balawnahum bil hasana, muka jarrabe su da ni'ima, sannan kuma wasayyi'a, sannan muka jarrabe su da uquba, azaba, la'allahum yarji'un, hakan ko dai sa su dawo su koma su bi abin da Allah ya ce. An fisqihim, akan fiskin su da suke na fasici. Fa haula alladhina taqaddama dhikruhum, malaci wannan ai su ne labarin sai gabata tun tun tuntuni. Kana hadha haluhum, wannan kuma shi a halin Yahudu, kamar yadda muka faɗa ɗazu a darasin da muka yi na muhadarar matasa. Duk wata fitina da aka taso da ita daga ranar da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, to wanda ya taso da fitinan nan ɗaya bayan ɗaya Yahudu ne, ba Yahude ne. In ka bi, ka bi, ka bi, ka bi, sai ka ga ba Yahude ne. Yanzu halin da muke ciki ɗin nan na terrorist, su suka kitsa, kuma ciki akwai Amerika a ciki. Saboda haka wannan abu da suke yi, kar su yi tsammani ba zai cinye su ba, zai cinye su da ikon Allah. Da ikon Allah, cutar da suke mana sai Allah ya rama mana. Wallahi duk wanda yake cutar mu, in ba haka ba, mutum ya yi digiri ɗaya, ya yi biyu, ya yi uku, a ce masa dokta, a bashi matsayin da ya cancanta, wai wani gajere mara kunya, wai amu Dr. Pantami terrorist ne. To kai kuma me kai? Ai abin da ai kaza kaza, maƙaryaci kawai. Malam, abin da yake so ya hautsina ƙasa, ba da shi ba yake ba, da Islam yake yi, ba da shi yake ba. Shi kaɗai ne taɓa zama ministan communication, amma aikin da ya yi, mutane nawa ne suka zama ministocin ba su iya yi ba? Kuma sun ga yana ɗauke da littafin Allah, ya haddace Alƙur'ani, shine suke jin tsoro. To abin da ba kwa so sai ya samu in Allah ya yarda. Bari in gaya muku, abin da ba kwa son nan sai ya samu in Allah ya yarda. Bari in gaya muku, zai samu a wajen Ubangiji. Bari in gaya muku, zai same shi a wajen Rabbul Izzati. Bari in gaya muku, ya ma samu a wajen Rabbul Izzati. Kawai mutum ya zo ba Yahude. Malam, darasin da muka yi yau da safe shine ya nuna mana duk wata fitina da kaga an yi a zamanin musulunci daga Annabi zuwa yau sallallahu alaihi wasallama, to ba Yahude ne kitsa ta. Tunda Allah ya ce wala yazaluna yuqatilunakum hatta
يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tona asirinsu, ya ce ba za su kushe ba suna yaƙar ku, suna yaƙar ku an dinikum, game da shi addinin ku, hatta ya ruduku, sai sun ridar da ku barin addinin.
In istada'u, in sun samu dama da zarafi. Amma ga magana guda ɗaya mai kauri dunkulalliya, shine man yartadid, wanda da ya yarda barin addini, fa ya mutu, har aka kai bakinsa ya mutu a kai, ya sunansa kafiri. Wa ulaika habitat a'maluhum, ko aikinsa ya rushe a nan duniya, ba shi da komai a lahira ma haka. Kuma in an je ana neman abokan, wani abokinka ne, wani abokin wani ne, to su ne abokan wuta. Kuma in ana tambayan to kwana nawa za su yi su fito, to su dawama za su yi don iyayensu. Allah ka tsare mu, Allah ka kare mu, Allah ka kare mu. Wallahi malam, ba Yahude sharrin da yake kunshe da shi, in ka ga manya-manyan littattafai da suke akan tauhidi, in ka ga manyan littattafai da suke akan sallah, in ka ga manyan manyan littattafai da suke akan akhlaq, kai ka ce da gaske ne. Duk littattafan ba na gaskiya ba. Kuma da yake Allah ya yi alkawarin cewa inna nahnu nazzalna dhikra.
نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Da yake Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra, lalle mu ne muka saukar da wannan alqur'ani wanda aka masa amfani da kalmar zikir, kuma mu za mu tsare. Don haka ku duba, su buga, su buga da alqur'ani, he su buga su tunkuya su faɗi, su tunkuya su faɗi, su tunkuya su faɗi. Yanzu suka kawo corona, sai a ce mutum ya mana ba hanci, kai ba dodo ba, kai ba kura ba, wai shi ne wai maganin mutuwa. Saboda Allah, mutuwan nan tana da magani. To in ka rufe hanci, to mare na fa, ido fa, kunne fa, to shi na nasa kayan rufan. Eh, to ina ido, ina na rufe ido? Duk ba marufai sai dai na baki. Kai, Allah mun gode maka. Wallahi musulunci shine addinin Allah. Jama'a, wanda bai musulunci bai zo ya musulunta, wanda baya cikin musulunci ya zo ya sha daɗin musulunci. Inna dina inda Allah. Inna dina, iyakaci ya bayan Allah, ku sani addini a wurin Allah kurum kaɗai shine al-Islam. Allah mun gode maka. Tamamun ni'ima al-mautu al-Islam. Cikin ni'imar bawa shine a ce ya mutu yana musulmi. Allah ka kashe muna musulmi. Allah ka sa ƙarshen rayuwar mu muna cikin musulunci. Allah ka tausaya mana. Bayan Allah Tabaraka wa ta'ala, Yahudu halinsu ya kai ga haka, kana haluhum wa min bainina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Wa amma ba'da mab'athi, bayan aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama, fama baqiya minhum salihun, babu wani wanda ya saura nagari, illa man i'tanaqa ad-din, sai dai wanda ya rungumi kalmar musulunci, dinul Islami. Wa huwa qawluhu ta'ala, shine Allah ce fa khalafa min ba'dihi.
فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب يأخذون عرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا وإن يأتهم عرض مثله يأخذوه. ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب ألا يقولوا على الله إلا الحق ودرسوا ما فيه والدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون.
Tabaraka wa ta'ala ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun, sannan wasu suka maye musu mamaya, warithul kitaba, suka gaje littafi na Taureta, an aba'ihim, ga uwa, wato uwayensu, ya'khuduna ardal hadhihi al-adna, suka karɓi dan wani abu dan kankani na wacce take kusa, ita ce duniya. Ai hutam hadhihi Shay, wato dan wani abu dan kankani addani wanda yake mummuna, wanda yake na duniya, wato zukhrufan, in ma wani ado ne dan kankani, hayatin duniya, na rayuwar duniya. Waye kuluna, sai suna cewa sai gufar lana, ai ma ko ma mun yi ko ba mu yi ba, ai Allah zai mana gafara. Ma fa'alnahu, abinda muka aikata aika aika. Allah ce wa in yatuhum ardun mithla, ko da sun zo ya zai ke musu wani wato gituwa mithlahu, misalin sa, ya khuzuhu, da za su ɗauke shi alaihi. Wa laysa fi tawrata, wanda ba cikin at-taura, wa'adan bil maghfira, wanda ake alƙawari na gafara, ma al israr, ka game da mutanen da suka dage suka cije akan yin laifi. Wato alam ya khudh alaihim, Allah bai kama bai riƙa daga gare su ba mithaq alƙawarin kitabu na littafi. Su'alun littaqrir, tambaya ce ta tabbatarwa. Wal idafatu bi ma'ana ay la yaqulu, ba abin da suke faɗa ala Allah, ga Allah, illa alhaq, sai abin da yake gaskiya. Wa darasu, kuma qara'u, suka karanta. Me suka karanta? Ma fi, abin da yake ciki. Don haka Allah jabal ma kadzabu alai, don me yasa suka karyata game da shi? Bi nisbatil maghfirati, dan danganta gafara ilaihi, zuwa gare shi, ma al israr, alhali kuma sun dage sun cije daga yin laifi. Wa darul akhirati, alhali gidan lahira a wurinsu, gidan lahira kowa sani, khairun, shine mafi alheri, lilladina yattaquna, ga wanda suke jin tsoron Allah. Ayi alamuna, suna sani, bi muqtadal kitab, dangane da abin da littafi ya bayyana. Wa yatrukuna alharama, suna barin abin da yake na haram. Afala taqilun, shin ba za ku hankalta bane? Wasu malamai sun ce afala taqilun, wato bil khitab lil muslimin li'tabiru, don me? Dan su tsandaransu su yi tsokaci, biman maza, dangane ga mutanen da suka gabata, wa ma asabahum, da abin da ya shafe su, miyal masa'ib, na daga fitintunu, bi sababil mukhalafa, a sakamakon saba umarnin Ubangiji. Shine na me? Na alkitabu, fil qawli, wajen magana, wal amali, da aiki. Wa quri'a bil ya'i, wato ana cewa afala ya'qilun, wato warithul kitaba wala ya'lamu bi muqtadahu, ba su san abin da yake kunshe da shi mai yahud, na daga al'amarin Yahudawa. Wallazina yumassikun.
والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين.
Tabaraka wa ta'ala ce wallazina yumassikun, ana karanta da shadda, ana karantawa kuma da ba da shadda ba. Wanda suka riƙe da littafi, minhum, daga cikin su, aqamu salata, suka tsaye da sallah, ka Abdullahi bin Salam. Abdullahi bin Salam ko ina shi ake maimaita, wa sabuhu, da almajiransa. Inna mu, inji Ubangiji, la nudhi'u ajral muslihin, ba ma tozartar da ayyukan masu gyara. Wato jumla khabar alladhina fihi wad'u adh-dhahir mawdi' al-mudmar, ay ajruhum, ladansu Allah zai ba su, dan ya ce as-salihin. Ci gaba.
وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم، خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Malai ce fihi tanbihun, a cikin wannan akwai faɗakarwa mai ƙarfi, lahum, gare su, ala anna man yumassiku bil kitab, duk wanda yake riƙe da littafi, kama huwa duna tahrif, kuma wanda ya kasance ba tare da ya jirkita ba, wa yuqimu sala, yana tsaye da sallah, ba huwa muslih, wannan mai son gyara ne, irin su Abdullahi bin Salam. Wa bi munasabatul hadith, saboda munasaba na wannan zance, an mithaq, bisa alƙawali, yashiru siyaq, wannan kora bayani, ila zarfi, zuwa ga wani yanayi, alladhi kana qad akhadha alaihim, wanda aka kama su akai, fihi, a ciki, wa huwa mithaqun, Shine alƙawari la yunsa, wanda ba dama su manta, li'annahu akhadha bi zarfin, an kama su da wani zarafi la yunsa, wanda tuntuni in an gaya musu sai sun tuna. Allah ya ce was'al hum, ka tambaye su, an zikiral mithaq, game da ambatan alƙawari da Allah da su, iz a yayin hina na taqnal jabala, lokacin da muka ɓaɓɓako, qala'na, muka ɓaɓɓako, wa rafa'ana, muka ɗauko, min asalihi, daga tushensa, daga asalinsa, fauqahum, muka rikito, muka ɓaɓɓako dutse akan Yahudawa, akan ka annahu zulla, sai da ya zama musu kaman rumfa. Allah ya ɓaɓɓako, ce ko mutum ya sallah ko a rikito masa shi aka ka san ko sallah ta tashi. A mutum ma zai da dutse faɗo ma aka an ce margaman ga dutse daga ka faɗa gara a faɗa ma, ko daga ya faɗa ma kai gara ka faɗa masa, zan ya faɗa maka ya kiyama, billahi lazi mana. Don haka waya kullu ma azallaka, duk abin da ya ma inuwa. Wazannu suke tsammani al-yahud a wurin aikaru sun tabbatar annahu waqi'un bihum, lalle zai rikito ya auku a kansu, sakidan ya faɗo alaihim bi wa'dillahi, dangane da alƙawarin Ubangiji iyahum gare su, bi wuqu'ihi, cewa tabbas abin da suka yi na laifi sun kai matakin da za a ɓaɓɓako a ciro dutse daga inda yake a dankara musu akan. In lam yaqbalu, in ba su karɓi ahkamut Taurat, hukunce hukuncen da a cikin Taurata ba, wa kanu sun kasance abauha, da sun bujire sun tire a lokacin, li thaqaliha, saboda irin nauyin da ke cikinta na nauye-nauye masu nauyi, alaihim kare su, ai fasajada kullu wahidin minhum, ai kafin ka ce meye kowa ya sujada, minhum daga cikin su, ala khaddihi, akan kumatinsa, akan kuncinsa, al'aisar na hagu, yana sallah yana duba ka abin ya faɗo. Na haka malai suka ce mutum ya sallah a gefen goshinsa ta yi, saboda wancan sun sha wuya. Wajen yanzu ga sallah ga duba maka dutse rikitu da ainihin asalinsa alimna na dama dutse kawai tsoron an yasu da alaihim kare rikito. Wani zalika la yasjudu yahud, da haka in ba yahude ba da shiqqi wa juhim, sai a gefen fuskokinsu al-yusra na hagu. Wa qulna lahum, sai muka ce khudhu ma atainakum bi quwwa. Allah ce ku riƙe abin da muka ba ku ɗin nan duk yadda ya kai da wahala da ƙarfi, ku riƙe shi bijiddin, da matuƙar tsaiwa, wai jihadin da kuma yin ƙoƙari ku yi riƙa riƙo. Wazkuru, ku tuna, ma fi abin da yake cikinsa, fil mithaqi, na alƙawari, aw kitabi, ko kuma na littafi, bil amali bihi, da yin aiki da shi, domin mal ilmu illa al amal bihi, ba a ce mutum mai ilimi ne sai yana aiki da shi. La'allakum tattaqun, hakan ko zai sa ku ji tsoron Allah. Ay la'alla qulubukum, wadda ila zukatanku, taksha, za su rankwafa su ji tsoron Allah, wa tattaki, su kiyaye dokokin Allah, wata zul, har su kasance mausulatan billahi, za su kai ga Ubangiji, tarqubuhu, suna lura da dokokin Allah, wala tansahu, ba za su manta ba. Wa min hadha, da wannan ne yu'rafu, za a sani, anna haqiqatal iman, lalle tsantsan imani, la tasul illa bi akhdh bil kitab, baya yiwa sai mutane sun yi ilimi sun riƙe littafi, bil quwwati, da ƙarfi, wal jiddi, da tsayuwa. Wa huwa taqwa, shine tsoron Allah, allati taqiya sahiba, domin ita ne take tsare ma'abutanta, min azabillahi, daga azabar Allah, duniya wal ukhra, na duniya da lahira. Haka nan kuma malam yana cewa a bi munasaba, a wannan munasaba ce har yanzu zakar al mithaq, aka ambaci abin da ya shafi na alƙawari ala bani Isra'ila, game da bani Isra'ila. Yadhkuru al mithaq, yana ambata musu alƙawari al-akbar, wanda an mafi girma, alladhi akhadha Allahu ala jami' bani Isra'il, wanda ya karɓa ga bani Isra'il, hatta la taqulu al-umma, dan kar wata al'umma ta ce al-muslima musulma, innal mithaqa, wannan alƙawari, innama akhadha ala bani Isra'ila faqat, an karɓe shi ne kurum kaɗai ga bani Isra'ila, la bal huwa ala jami'i bani Adam. Wannan alƙawari na faɗin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah an karɓe shi ne ko an riƙe shi ne mithaqan ne ga bani Isra'ila kawai? A tadhkira lil awwal wa kalimatu shahada, kalmar shahada allati yaquluha al muslim la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, mithaqun, alƙawari ne bi dhikrihi wanda yake tabbatar da mithaq al awwal. Wa ila dhalika ashara bi qawlihi wa idh akhadha rabbuka.
وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذرياتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟ قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala a daidai wannan guri yake cewa was'alhum, ka tambaye su, ishina, a yayin da akhadha rabbuka min bani Adam, yayin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya riƙa daga bani Adam, min zuhurihim, daga bayan su, ay ishtamal ala ma fi qabila tijar zuriyatihim, shine ga zuriyarsu, bi an akhraja ba'dahum min sulbi ba'd, domin sashin mu mun fito ne daga tsatson sashin mu wasun mu. Wannan shine abin da mu muka sani. Mahaifinka ya haife ka, kai ma ka haifi wanda za ka haifa, shi ma ya haifi wannan, haka nan ake ta yi ba'aduhum min sulbi Adam naslan, kuma tsatso ne ba da nasalin bayan tsatso, wato haka abin yake ta tafiya. Kana hawi ma ya tawalladu, kamar da dai mutane suke haihuwa, suke hayyafa, kazar, kai ka ce kwazara ce, wato bin aman wa idha bi janbin arba, mutum zai gane au fi wato jannatin yawm Arafa, ko kuma abin da ya faru a wakana a inda ya wakana a Arfa, yanda dan adam yake taruwa. Malai ce wani saboda dala'il ala rububiyyatihi, wannan kawai ya isa ya danganta maka, ya nuna maka hujjoji na rububiyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa rakiba fihim aqlan, sannan wa rakkaba, sannan aka rakkaba, aka sa ga mutum fahamun, wato mutum ya zama mai fahimta, aqlan kuma yana da hankali. Wa ashhaduhum ala anfusihim, kuma yayi shaida akan kansu, qala alastu bi rabbikum, qalu bala, shin ba ni ne Ubangijinku ba? Anta rabbuna, shahidna, mun shaida haka, bizalika, da wannan. Wal ishad ay la taqulu, kakku faɗa ko la yaqulu, don haka yawmal qiyamati, kar qiyama ta yi, inna kunna an hadhihi, wato game da tauhidi, gafilin, rafkananu. To wannan wuri malamai masu darasi sun ba da darasi daban-daban a kai, cewa to wannan aya abinda take magana, tana maganan cewa daga Annabi Adamu aka fitar da zuriya, kowa aka baje ta, sannan ya ga suwa da kowa ce ku shaida ga abin da Allah ya ce, ko ku ana nufin a'a, a lokacin farko shine lokacin da Annabi Adam alaihi wassalam ya ga wannan, ko ku a'a, lokacin da aka zama an sa mutane a matakin da aka ce Allah ya faɗa, manzon Allah ce a hadisul qudsi, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi badani ummihi 40 yawman nutfatan, summa yakunu alaqatan, summa yakunu mudghatan. To a lokacin da aka ce summa yursila ilaihi almalak wa yu'maru bi arba'i kalimatin bi katbi rizqihi wa amali wa shaqiyyin aw sa'id.
To ko a wannan wajen ne? To malamai sun yi ta maganganu masu yawa da faɗi akan waɗannan gurare. Ala ayyati halin, abin da yake bayyana da ayoyin Alƙur'ani, to su ne za a ba da ƙarfi da kuma tabbacin hujja tabbatacciya, domin iya abin da Ubangijin nan ya faɗa, to shine wanda za mu tsaya kai. Wallahu alam. Aw taqulu.
Alhamdulillah, muna sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin Sheikh Abdulnasir Abdulmuhyi, shugaban ƙungiya na gudanarwa na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, tare da Alaramma Yusuf Shaibu Sambo, da fatan malam Allah ya saka masa da alkhairi. Kamar yadda aka sani, kwanakin nan ga su suna karewa, karatun yana ƙara daɗi, kuma taimakon ma dai ana ci gaba da neman sa. Saboda haka 'yan agaji za su zagaya su nemi taimako a hannun bayin Allah nesa da kusa, da fatan za a taimaka fi sabilillahi. Allah ya ba mu ikon taimakawa ya karɓa mana waɗannan ayyuka. Assalamu alaikum.
أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم، أفتهلكنا بما فعل المبطلون.
Allah ce aw taqulu, ko kuma kuna cewa innama ashraka aba'una, uwayenmu dalilin da yasa kurum kaɗai suka yi shirka, min qablu, kafin wannan, wato qablana, kafin mu, wa kunna zuriyatan, alhali mu kuma zuriya ne, min ba'dihim, bayan su, faktadaina bihim, sai muka biye musu, muka bi abin da suka yi. Afatuhlikuna, shin za ku halakar da mu? Ma'ana tu'adhibuna, za ku mana azaba, bima fa'ala al-mubtilun, waɗanda suke maɓannata suka yi, alladhi abdalul amala, waɗanda suka ɓata aiki, ma unzilat, dangane da abin da aka saukar, aw akhadhat, ko aka karɓa, bihi alaina, gare mu, min al-mithaq, na alƙawari, fa nahnu, mu, la nastahiqu ta'dhib, ai mu mu cancanta sai an mana wata azaba ba, bihi iz abdal al-amal bihi, ko har akai ma ga ce an ɓatar da, wato aiki ya ɓaci da shi, min qablina, wato ai abin wanda ya shafi na kafin mu ne, min aba'ina, na daga kakanninmu ko iyayenmu, bi ta'sisi shirk, domin su ne suka yi uwa suka yi gami, su ne suka assasa shirka. Alma'ana, abin da suke, la yumkinuhum al-ihtijaj, ai ba su da dama su kafa wata hujja, bizalika, da wannan, ma ishadihim ala anfusihim, bayan kuma